Shin kun tuna wani jirgin ruwan da ya kashe manyan-manyan millionaires a ƙasan teku shekarar da ya gabata? Waɗanda suka biya maƙudan kuɗaɗe da nufin za su je su ga jirgin Titanic da ya nutse a ƙasan teku shekara aru-aru da suka gabata? Na'am, na san yanzu kun tuna shi, to yanzu su magana ce ta taso. Domin na farko yanzu ana zargin da cewa fa wanda ya haɗa jirgin fa akwai sakacin shi. Kuma yanzu an gano sauran ɓangaren jirgin, ko in ce debris ɗin jirgin fa, a ƙasan teku. Na farko dai, idan ba ku manta ba, manyan-manyan millionaires ne fa suka kunduma maƙudan kuɗaɗe da nufin za su je su ga jirgin Titanic da ya nutse. Kuma kafin a ƙarasa wajen Titanic ba sai an shiga wannan ɗan ƙaramin submarine ɗin wanda ake cewa ɗan ƙaramin jirgin ruwa. Wanda su kuma a cikin jirgin ruwan ne fa ya fashe da su fa suka rasa rayuwarsu. Abu na farko da aka gano fa shine shi na saman can wanda yake haɗa jirgin fa ba aikin shi ba ne haɗa jirgi ba, abin da ya karanta a jami'a ba ne kenan, shi ɗan kasuwa ne. Wanda ya ga business opportunity da cewa fa masu kuɗi za su iya biyan kuɗi nawa ne fa domin su je su ga jirgin Titanic, sai ya fara ƙoƙarin haɗa wannan jirgin ruwa nashi. Wannan ɗan kasuwa sai ya buɗe kamfani ya sa masa suna Ocean Gate. To a cikin Ocean Gate ɗin fa akwai ɗaya daga cikin ma'aikatansa mai suna David. David yana cikin aiki a kamfanin fa sai tsoron Allah ya kama shi da cewa fa mutane za su iya mutuwa a cikin wannan jirgin fa. Inda shi ƙwararren injiniya ne fa, sai da ya kwano matsatsalu sama da 25 a cikin jirgin ruwan da za su tafi da shi kallon Titanic. Sai David ya buƙaci kamfanin Ocean Gate da su kai jirgin nan fa a je a testifying ɗin shi. Akwai hukumar da ke kula da ingancin jirgin ruwa ta tace shi fa, suka ce a'a, ba za su kai ba. Da suka ga ya matsa fa sai aka kori David. Yanzu take ce muku tun da aka fara amfani da wannan jirgin ruwa na Titanic fa an samu matsalu kimanin 100 da yan kai kamar yadda kuke gani. Wani ɓangaren ya nutse, ta wani ɓangaren ya bule, ta wani ɓangaren a daida communication da shi da dai sauransu. To ana nan fa da ajali ya kira su waɗannan masu kuɗi billionaires fa sai suka biya kimanin dala 250,000 da nufin su je su ga jirgin ruwa. A kuɗin Najeriya miliyan ɗaya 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 har miliyan 750. Wannan mahaifi ne daga ƙasar Pakistan da ɗan shi ɗan shekara 18 suka ɗauko hayar wani ɗan ƙasar Faransa wanda mai ilimin jirgin Titanic wanda zai je nuna musu in sun je ƙasa. Ta can saman shine mai jirgin, ta nan kuma shi ma wani babban miliyoniyan ne. Ai kuwa jirgin ruwan Titanic ɗin da ba su gani ba kenan kuma ba su ƙara ganin iska waje ba. Jirgin Titanic ya yi watsotsa da su ko gintin ruwan ko girtin kashin su ba a gani ba. Wanda mutanen gari suka dinga murna, Allah ya ƙara, ba ku sadaka ba ku ba talaka ba kun ba da waɗannan maƙudan kuɗi ku je ku ga jirgin ruwan Titanic. Suka ce muku dogon labari ya koma gajere, yanzu case ɗin ake yi, kuma yanzu duk wanda ya san da akwai matsala a cikin jirgin bai magana ba ya shiru saboda ana biyan sa kuɗi fa ake so a je a kamo. Da haka Allah subhanahu wataala ya jidda mu alheri, Allah ya sa mu dace. Ko babban abin da zai baku mamaki shine fa jirgin nan su waɗannan millionaires ɗin fa sun baro garuruwan da suka biyo. Ɗaya daga cikin wannan billionaires da shi wanda yake da ɗan shekara 18 fa 'yan ƙasar Pakistan ne. Ƙasar Pakistan na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fama da talauci a duniya. Suka gwara wa'an in za su ba da kuɗin $250,000 a Pakistan fa ba ƙaramin morewa za a yi a garin ba, sai ya canza tattalin arzikin Pakistan baki ɗaya. A'a, suka zo to mutanen Pakistan su ma ba murna ba fa bakin ciki suke ba, murna suke mutanen Pakistan. Su ma ka duk wanda ya ji labarin mutanen social media ne, musamman talaka, suna cewa fa maganin ku ku masu kuɗi ga ku je ku amfani da kuɗin ku ku yi wannan, kuna zuwa kuna kashe ku tafi. Wasu zaka da cewa a'a, to kuɗin ku ne da kuke murna, ai kamata a taya su takaici. To dai abu ne ya faru. Ɗaya daga cikin matar fa ta rasa mijinta, ta rasa babban ɗanta namiji. Subhanallah. Ta cika ta hankali matar Pakistan ɗin. To dai Allah subhanahu wa ta'ala dai je da mummunan a kyakkyawan da kyakkyawan labari ya sa mu dace.